Ogere, babu abin da zan ce muku bayan muku godiya da sa albarka. Duk wanda aka nuna ƙauna, wallahi kun nuna mu, kuma na gode, Allah ya saka da alheri. Shi duk inda ka je ga gari, in kana da masoya, ka iya zama da mutane lafiya. Insha Allah, in dai ka shiga, in dai kana zama da mutane lafiya, babu inda zaka je ka ji kunya. Mutanen Ogere, kun nuna mini ƙauna, masoya na nesa da na kusa, waɗanda suka zo wannan bikin da waɗanda ma ba su zo ba. Ina godiya, Allah ka saka da alheri. Ubangiji Allah ya saka muku da gidan aljanna, da wanda ya bamu da wanda bai bamu ba, duk muna musu fatan alkhairi. Ina godiya, ina godiya da ƙungiyar Ogere, saboda na zo ta karrama ni, ta yi min abin da ya kamata. Babu abin da zan ce mu Ogere. Na kai shekara 10 ban taho Ogere ba, sai wannan lokacin kuma Allah ya kawo ni. Kuma alhamdulillah, na zo da ƙawar dama, na ga masoya daban-daban, maza da mata na gani. Ba abin da zan ce masoyan Ogere ba musu godiya da sa albarka. Kuma Ogere yanzu muka fara zaunawa, ba mu ma zauna ba, yanzu za mu zauna. Don mu duk inda masoyan mu suke, ba birni ba, ba ƙauye ba, dole sai mun je. Don mu ƙauyawa muke, asalin mu duk ƙauye muka mutu. A yanzu ma haka ƙauye nake, kuma ƙauye zan koma. To duk inda masoyi yake, ni wallahi in dai na sai na ƙaunata sun naji. Kuma babu irin za kana ka rasa wanda baya son ka ba, sai ka samu mai son ka, samu wanda baya son ka. To amma dai kaka ɗauki wannan, kowa naka ne. Wata rana sai labari, wata rana ba mu bane, wasu ne. Nan da shekara 1 zuwa 2 sai dai a ce ai wani yayi dambe. Don Allah, don Annabi, da wanda muka wa daidai da wanda ba mu wa daidai ba, don Allah da Annabi ya yahe mu. Kuma ina godiya, ina godiya, Allah ya saka da alheri, Allah shi ƙara arziki. Dan dambe a hito a yi dambe. Na gode.
Allah taimake ka na sarki Alhaji Kabiru angon Jummai, a kwana zakin babba, a wuni zakin babba. Kuma dole dole ne a ce mutum ya ba ta farko da ranka ne sai dai godiya.
Ga dambe nan ana bugawa tsakanin shi Kafi Ɗan Bici dambe na ɓangaren Jamus, shi ne mai hular saƙi a kansa, kuma shi ne gajere fari. Wasa ne wanda ake bugawa a gidan damben Ciyaman Ɗan Maliki a nan cikin garin Ogere. Wannan abokin dambensa shi ne aljanin Shaƙe daga ɓangaren kudu. Kafi Ɗan Bici dambe ya kora shi a cikin 'yan kallo.
A'a, ya ce duka tana zafi, shagon shaƙe ne ko? Shagon shaƙe na Jafar Kura. Eh, shi ma namijin gaske ne, sai dai an fi ƙarfin sa ne a kuri ka san dambe sai da magani, ƙarfi na magani iya wuri yanzu. Sarki garkuwa, sai Allah ka ba mana abu daraja a wanzan. Sarki garkuwa na cin da Allah ka da kuma don ɗan Kaduna. A taka, a taka. Sarkin bindiga sarki, barka da zuwa Baushe, ga dambe nan. Sarkin bindiga sarki, barka da zuwa Baushe, ga dambe nan tsakanin Shago Bahagon ɗan Shago da shi da 'yan makwaro Umaru. Tsakanin Bahagon ɗan Shago da 'yan makwaro Umaru.
Kai ba da kowace da kuyi sana'a ko.
Allah kware, Allah kware, Allah kware. Sarkin bindiga, barka zuwa Baushe, barka da dawowa, ka je maka tafi ka dawo. Sarkin bindiga sarki, barka da dawowa. Makwarwa, ka daina bin sai na higa jama'a, tsaya tsakiya ka ɗauki abunka. Kai ko Bahagon ɗan Shago, ka ɗauki inda zai kwanta ma zagaya.
Ɗan garkuwa, ka cika hannun ka, dogon ta zo a cika hannun.
Ina ɗan garkuwa, ka saba da wahala tun kana daga yaro. Allah kware, Allah kware.
Bana an taka tsakanin shi Kafi Ɗan Ali Dambe, wanda wasu ke kira da ɗan Zumuɗi na ɓangaren Jamus, wasu kan kiran shi da Bahagon Ɗan Shago, sai shi wannan dogon makwarwa ne na ɓangaren Gurmada.
Saboda ya ma zo da ka dinga tsalle, saboda hannun ka ba zai kai sama ba. Ka ga kafar makwarwa shallake ta gaba take, ka ga ba ka buga kana tsalle. Ka ga mana ciya mana amana na kallon mu, amana da amana, amana sai dan amana, amana gano makin Allah. Na abu nan magabatan ba
Wannan suka ɗan hannu ya kamata ku yi a ƙarin banda.
A'a, ana da kuwa dan bannan, sai dai Allah kawo faɗi.
Ina soja, ina soja?
Ga dan bannan.
Ina?
Wai da shi zabarwa ina ƙato kamar ka wanda kaucewa zan yi ne. Ga dan bannan, ga dan bannan, in za a fada, a fada gaba da falin. A fada gaba da falin, sai mu zagaya ba hamayya. Ga dan bannan, dogon Musan Kaduna, ga dan buga alkhairi. Dogon Musan Kaduna, ga dan buga alkhairi. A ya je gaban sai da gaba da kuma makwarwa.
Yan kallo na ɗan
Ba zai dukan shi a filin wai sai an kai jama'a.
Wai har ya faɗa ƙaho uban gidansa.
To, daga wannan in babu ma ka raba shi aka rafani saboda dabbar su shi ba ma shi turmi ne na uku gashi nan. Daga shi turmin ku ne na uku, in ma da kisa in ma babu na ba.
Sare, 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 sare,
Aha, ba ba dan shago, aha, aha, ba ba dan shago. Aha, aha, ƙarfi da shi, ƙarfi da shi.
Zumuɗi na ɓangaren gudu na ɓangaren Jamus ya halaka ƙwaƙwalwa yanzu yanzu.
Abu ina yi girma a gaishe ka ɗan kanawan babu, sannu abu ɗan kanawan babu.
Ga dambe nan tsakanin shi ƙarfin shagon soja na ɓangaren Gurmaɗa, shi ne Bahago kuma shi ne bulan wando, sai hi soja daga ɓangaren Jamus, Shi ne mai gajeren wando baki, shi ne.
Yanzu kai ga shi. Don muna ganin mu da shi dole duk wanda ya faɗi dangana. Amma da ni ba shi kisa jiya da yi na gani. Yau ga shi kayan irin da jiya. Yadda kai mai jiya kai mai shi da kai fiye ma. To sai ya ce ba za ka amma an kai abu da da ya mutane.
Dambe tsakanin ƙarfin shagon soja da sojan Mamman. Sarkin yaƙi. Rauni targaɗe kare, Allah kare. Allah kawo kaddara fada musu kawo. Yaƙin sarki, sarki yaƙi. Idan Allah kai mu ranar Juma'a, Jado yana gayyata, ranar Lahadi kuma Rabe Bahagon Ebola. Ranar Lahadi ajo. Sai da Allah kai mu soja, soja, kawai soja.
A cikin mana soja na mamma, soja na mamma, soja na mamma, ga shi ga ƙarfin shagon soja, soja na mamma, wannan damban jiya ma an yi shi. Ga damban nan. Ran Lahadi Rabe Bahagon Ebola na gaita yan uwa da abokan arziki wajen ajansa. Ranar Juma'a Jado, wannan kokowa, wannan kokowa.
Aiki sai mai ƙarfi.
Kai. Ga shi nan, ƙarfi ne da mai ƙarfi, ƙarfi ne da dabara, soja ko ba bindiga abin tsoro ne. Soja, soja.
Alhaji, ajin kudawa haka za a yi. Wancan ba kure na tun da an gaba ya shi nan kuma na san mai lambanan da yi. Da kai mana shi da Allah magani akwai wani shege gaba ne da kai mana shi. Sabon boy wancan mai.
A wannan gaskiya ba haka gaya mu gaskiya sarki nan mai gaya ma
Ga dambe na an taka tsakanin shi Dogon Fisho daga ɓangaren Jamus, shi ne dogo kuma shi ne mai gajeren wando fari, shi ne mai kunannen kai, sai shi ɗan garkuwa shi ne mai gajeren wando baki. Wasa ne wanda ake bugawa a cikin garin Kwagiri.
Kai amma kai kana mu da wayo, ma daga nan muka ce mu da wayo ba su tubewa. Mu da kana mu da wayo. A. Eh, kai. Bago, ka samu dambe. Da gaba. Mai ɗayan ga. Soja. Shi da wanda ke kai ga. Ya kana yi.
Horo da ciki tsakanin su da sojan ma akwai abin sha'awa. Ba kuma nan suka saba kayansu ba. Ba za ku nema abinci a buga. Ga dan bana, a'a, ya sani mana. Ya sani, ga dambunan, ga dambunan.
To a zo a yi damban nan nasa 3,000.
Ce guda ɗaya haka take wannan ɗan shago.
A ƙara yin damban nan nasa 3,000.
Shi kenan za a yi.
Sai na ga ɗan dauri cikin.
Ɗan garkuwa.
Nasa 3,000 a yi wani damban nan sai na ga ɗan dauri cikin. Kuma wallahi sai an
Dogon Musan Kaduna, ɗan garkuwa, ɗan garkuwa, dogon fijo, dogon fijo, ɗan garkuwa, ɗan garkuwa.
Ga dambanan tsakanin ɗan garkuwa da shi da dogon bahagon Musa Kaduna. Dogon bahagon Musa Kaduna, ɗan garkuwa. Dogon bahagon Musa daga ɓangaren Jamus. Ga shi nan shi ne dogo mai suma da kanji, shi ne daga ɓangaren Gurma da shi ne ɗan garkuwa.
Ɗan daba Isa ka sa lahiya kake ko
Ga dambanan, ga dambanan, wani tsoron ya
Wallahi ɗan daba ya ce tsoro ne haka yi.
Ga dambanan.
Ɗan daba ga China.
Ga dambanan tsakanin ɗan garkuwa da to.
Ake
Ga dambanan ba damuwa. Aka ce komai uzuri aljanin da ce ya mai uzuri.
Kai, kai, ina cewa kai, kai da kake wurin nan. Ina ruwanka? Dawo, dawo, dawo nan.
Ɗan garkuwa.
Ka sha ruwa.
Dogon fijo, a saki, a saki, a saki.
To ga dambanan, a rage kokowa, a tsaya hannu ya kada mutum mu zagaya. Kowa dogon Musa Kaduna. Ga mai maganin sanyin nan wanda ke tare da Kabiru yana zagayawa da nasa maganin, kuma na da Kabiru sai dan ƙarfin ya rage da ƙarfin maza. Da haka ga shi nan yana zagaya da shi. Wanda bai da iyali ya ci arziki a makota ta musamman nan na unguwarmu. Eh, ga damban nan.
Ina maza masu gajeren zango, to ga maganin dogon zango.
Ta.
Eh.
Ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan. Ɗan garkuwa, shagon Musan Kaduna. Ɗan garkuwa, dogon Musan Kaduna. Ɗan garkuwa, dogon Musan Kaduna. Allah ya kawo kura ba kura ne ba, kura na Aminu Ƙaura Goje. Zaki baban Aminu, kura na Aminu Ƙaura Goje, ana fitar mai gida na Ma'arifa Toma. Ana fitar na Alhaji Habu Bada. Ga damban nan, ga damban nan, kina kin ji mai kunnen jin ƙashi na kin jin magana, faɗa wa dubu su ja dubu su gaya maka iri na Aminu Ƙaura Goje. Ga damban nan, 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 ana ta kan Ƙaura Rambo, ana ta kan abokin mutum ɗan Audu, ga damban nan, kai kura, kai kura, kai kura, ga damban nan, Jamus ɓata ƙasa na Mamman ɗan sai ina faɗa ko dambe ko a kwana bayan kan su. Ga damban nan, kai, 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 kar ka tada kafiri daga bacci ko ta da babu rana. Kura na Aminu Ƙaura Goje, duhu ɗakin bori yaro ne kaka mutu, ga ya usana, ɗakin ko kana zuba ka hoje, na Alhaji Habu Bata. Ɗakin ko kana zuba ka hoje, na mai gida na Ma'arifa Toma. Na gaya ma ko a bari ko a gwada mai zami ya ɗara bakin kaza na Alhaji Sabi Sarki ya ce. Ga dambanan, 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 ga dambanan.
Shagon Makwa kenan ya nemi fansar sa a wurin sarkin dambe Garkuwar Cindo.
Abin da ka rungume shi ko ka samu sa'a bige shi zaka yi haka.
Kafin da bici dambe shi ne karfa da shi fari, shi ne daga ɓangaren Jamus, sai shi aljanin jirgi, aljanin jijiya daga ɓangaren Gurmaɗa.
Ga damban nan.
Tsakanin Jamus da Gurmaɗa ake ɗauki ba daɗi. Aljanin jijiya, aljanin jijiya shi ne mai farin wando, kuma shi ne daga ɓangaren Gurmaɗa. Sai shi kafin da bici dambe shi ne mai wuyan saki a kansa, shi ne fari.
Ga damban nan sun koma turmi na biyu, sarki ba na guri ga dukan kai, la ilaha illallah, kai shago.
Kafin da bici dambe shi ne fari karfa, shi ne mai hular saki a kansa, sai shi aljanin jijiya. Wallahi ga da bici dambe ya halaka aljanin jijiya yanzu na ɓangaren Gurmaɗa a nan gidan da ciyaman na Maliki. Ga dambe na zaga tsakanin shi shagon mai barandami daga ɓangaren Gurmaɗa, shi ne mai dogon wando baki, kuma shi ne dogo karfa da shi, sai shi Garzali wanda yake daga ɓangaren Jamus ne. Garzali shi ne mai dada a kansa. Wasa ne wanda ake bugawa a cikin garin Kwagere. Wallahi ga wasa na ana ɗauki ba daɗi tsakanin Jamus da Gurmaɗa ake wannan ɗauki ba daɗi.
Uba. Ango, ango, ango. Kaga zaune baka makara ba, amma dai ya kamata da ya makara gaskiya. Wallahi ke baka makara. Zai wallahi kan bura uba. Shi cewa ma yanzu za a yi, amma dai ba a yi saboda wallahi. A'a, sai ka dogo zo bura uba kai. Ka san mu za mu bata ƙasa. Mu mai san haɗu da gobe babu sauƙi. Ba maganar wani mutunci, duk wanda ya kira da mutunci ta gida to ya kama can masallaci.